A saurara da kyau, shi wani wazirin dakhiliya in na Libi yadda yake yin magana. Ya ce duk wata kimiyya ta kaya da za a yi oda, ma'ana duk wani oda da za a yi na kaya daga sugu jumla wanda yake nan Trablus, ma'ana kasuwa wadda ake bada kaya bisa kan sari, a lodi kaya, a sayi kaya bisa kan sari, a yi oda kaya daga nan Trablus a ce a shiga da su ko Niger ko Chad ko Sudan, an hana wannan abin. Sannan kuma magana cewar kaya da za a yi oda su daga Benghazi su ma kimiyya kabira, ko su shiga Niger ko su shiga Chad ko su shiga Sudan, su ma an hana. Sannan kuma yace a ɓangaren su nasu na ikuna suna da askari mutum 5,000 wanda za su sanya su akan iyakan Niger da Chad da Sudan. Sannan suna da mota 1,000 da za su raba ma wannan ma'aikatan. Sannan kuma duk wani askari, duk wani DPO, duk wani kwamsar, duk wani wanda ikuna suke ƙarƙashin shi yake buƙatar kayan aiki, suka ce a shirye suke su aika mashi kayan aiki don su ma ƙasar su aiki. Nigerian kan mu damu da wannan abu, mu dama da Allah muka dogara ba da wani ba. Kuma mu muna so ma a ce in har Libi za su yi ƙoƙari su tsare iyakarsu, saboda mu kanmu arewacin Nijar kenan an cika shi da makamai, fraud ɗin nan da ake an cika shi da makamai. In har za su tsare iyakarsu tsakaninsu da Allah, alhamdulillah mu 'yan Nijar zuciyarmu bata mutu ba, muna yin noma kuma sannan muna ta roƙon Allah, muna yin noma mun tashi tsaye kenan, ga noma ba mu daina ba muna yi ko muna ta roƙon Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Haka Allah ya ce duk bayan tsanani akwai sauƙi, wuya bata taɓa daurewa ba. Wannan aikin da aka yi kun ga saboda ƙasarsu ne, ku tuna 'yan Nijar, saboda ƙasarsu ne suka yi wannan abin. Sun ce ƙasarsu ta lalace tun ba yau ba, kuma yanzu suke su ga sun samu sun gyara ƙasarsu kenan, saboda ƙasarsu ne suka yi wannan abin. Kun ga yanzu saboda ƙasarsu sun ce ba za a ƙara shigar da kayan abinci Nijar ba, saboda ƙasarsu ba za a ƙara shigar da kayan abinci Chad ba, saboda ƙasarsu ba za a ƙara shigar da kayan abinci cikin Sudan ba, sannan saboda ƙasarsu ba za a ƙara shigar da wata kimiyya kabira ta kaya ko Nijar ko Chad ko Sudan ba za a shigar da su ba. Sannan magana a ɗauko mutane mu Afirkawa, mu ma'ana mu baƙaƙen mutane kenan daga Nijar ko Chadi ko Sudan, ai su ne suke iyaka da Libi ko, to duka an hana wannan abin. Kuma kowa ya ga alamun cewar lallai yanzu mutanen da suke fita daga cikin ƙasar nan sun yi masu shigowa yawa. Idan ka ga mota guda 10 za su shigo nan ƙasar, to sai ka ga mota guda 80 za ta fita daga cikin nan ƙasar. Saboda haka 'yan Nijar mu ta taya sojanmu da addu'a, Allah ya ƙara ciyar da ƙasarmu Nijar gaba, Allah ya taimaki wannan sojan namu su ƙara kama mana ci gaba, dukiyar Nijar ta zama a hannun ɗan Nijar, dukiyar Nijar ya kasance Nijar da ɗan Nijar ne suke cinta, ta amfani Nijar da ɗan ƙasa. Dan Allah, yanzu duniya fa ta canza jama'a, kowa magana ƙasarsu magana interen kansu yake yi. Mu daina goyon bayan wasu dan Allah, mu goyi bayan ƙasarmu da sojan ƙasarmu. Yau in aka ce wannan abin ya tabbata an ci gaba da yin shi, kun ga Alger da suke yi mana walakanci, su ma nan kun ga abin da suka ce. Kuma duk ɗan Nijar mai zuwa Alger ko mai zuwa Libya ya san yadda ake ciki a guraren nan. Dan Allah mu goyi bayan sojanmu, mu ba su haɗin kai, mu ci gaba da taya su da addu'a Nijar ta tsaya da ƙahuwanta. Kuma mu bar gaugawa mu ce an ƙi yin kaza, an ƙi yin kaza a Nijar. Wannan mulkin yanzu ne aka amshe su, kuma sojan nan sun yi aikin da a shekara 12 da rabi da tarayya ta yi, to sojan nan sun yi aikin da a wannan tsawon shekarun na tarayya, sojan nan sun yi aikin nan a ƙasa da shekara guda. Abin da nake nufi, sojawa sun yi aikin da tarayya bata yi shi ba ƙasa da shekara guda, saboda sun iya kore mana sojawan Faransa da na Amurka, sun iya kwato kamfanin ruwan sha na ƙasa ga baki ɗaya ya komo hannun 'yan Nijar. Dukiyoyinmu na ƙasarmu sun fara komowa hannun 'yan Nijar. Wa alaikum salam wa. To mu ci gaba da taya su da addu'a. Ko Bazoum lokacin da yake yin mulki ya ce a shekara guda ba za ka iya gyara abubuwan da suke cikin Nijar ba, komi ba za ka iya yi ba. Saboda haka mu ci gaba da taya su da addu'a, mu goyi bayan ƙasarmu, mu yi kishin ƙasarmu. Matasa mu koma ƙasarmu, mu je a shiga soji, wanda bai iya shiga soji mu je mu baiwa noma muhimmanci, rani da damana ga sunan.